Barka da zuwa El Najib Production Channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa masu jin mu da sauraro, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mana lokaci kuma ya ba mu iko na fara wannan karatu kamar yadda aka ɗauki dogon lokaci na shawara da shawarwari da kuma neman ainihin a mu fara wannan karatu. To gashi yau Allah madaukakin sarki ya ba mu iko na fara wannan karatu da shani na fiqhu domin fahimta al'amuran mu na addini daidai gwargwado. Muna fatan Allah ya mana jagora. To kuma kamar yadda aka sani, saboda harka yanzu na ilimi ya riga komi, ko kuma in ce komi gaba ɗaya yanzu duniya ta zama a tafin hannu, sai ka isko duka al'amuran da ake gudanarwa yanzu, ana ƙare abu yanzu, to Allah ɗaya san iyakar inda wannan lamari zai shiga cikin duniya. Yanzu wannan karatu da za mu yi, Allah ɗaya san iya ina ne inda zai ji a faɗin duniyan nan, saboda duniya yanzu ta zama a tafin hannu. Musamman gashi muna da mutane masu ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen yaɗa karatuttuka na harkar addini ƙwarai da gaske sosai. Saboda haka muna fatan masu irin wannan himma a social media kenan, ina masu fatan Allah ya saka musu alkhairi da wannan himma da wannan ƙoƙari da suke yi, kuma Allah ya sa abun ya amfane mu duniya mu da lafiyar mu baki ɗaya, ya zama sanadiyar tsiran mu a duniya da lafiyar alfarma sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka insha Allah za mu fara wannan karatu wanda ya shahi koyo na addini na fiqhu, wanda kuma na yi nazari na ga littafin da ya kamata mu fara da shi, kamata ya mu fara daga nan ƙasa-ƙasa har zuwa inda Allah maɗaukin sarki ya so mu kai. Don haka na ga cewa abin da ya dace mu fara da littafin nan namu na ƙawa'idi, don yana da wahala mutum ga harka ta ibada ta kuma ya ce ya keta ya tsallake ƙawa'idi, ma'ana ya fi ƙarfin shi, tunda dole ne dai ka yi harkar tauhidi, alwala, sallah, wanka da sauransu, kuma duk su ya fara da su ba. To kuma waɗannan su ne ginshiki na farko da ya kamata lalle mutum ya fara koya kamin ya je ya koyi sauran waɗansu abubuwa daban-daban. Saboda haka shi yasa na ga wannan littafi na qawaidi shine littafin da ya kamata mu fara karantawa. Insha Allah da shi za mu fara. Muna fatan Allah ya mana jagora alfaran maza Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma kamar yadda aka sani, wannan littafi na qawaidi duk da yake zaka isko waɗansu mutane waɗanda ba su gadi sanin mutunci da sanin daidai ba, sai kaga suna soke-soke suna faɗin maganganu waɗanda ba su dace ba ga wanda littafi na qawaidi. Kamar yadda an san dai al'ada ce tasu, yana da wahala ka samu wani lamari in dai ba daga gare su ya hito ba, baka ji sun soki wannan abu ba. Saboda haka haka suke, kar mutum ya damu da wai don wasu ɗan izala ko wani mai kama da haka ya soki littafin qawaidi, to wani littafi za ka kawo masu wanda ba su soka ba. Saboda haka wanda littafi na qawaidi suna faɗin maganganu wanda da kunni na taɓa jin wani yana magana cewa ai wannan littafi na qawaidi, duk wanda yake da wannan littafi na qawaidi kamata ya je ya ƙone shi ko kuma ya je ya yi gina ya bunne shi, bai da wani amfani kaza kaza. Subhanallah. To irin waɗannan al'amura ga sunan malam zaka ji ana yi har suna kawo shubuhohi waɗanda kai idan baka sa natsuwa da fahimta da lura ba sai ka yadda da abin da suke faɗa din, cewa ai wannan littafi na qawaidi littafi ne wanda ba a ma san wanda yi shi ba, me yasa? To ya ilahi, ya za a yi don mutum baka san littafin da baka san wanda ya yi littafi ba shi kenan sai ya zama ba za a yi amfani da shi ba. Ai ba ruwanka, abin da ya rubuta shi za ka yi amfani da shi. Littafi ko ka san wanda ya shi ko baka san wanda ya shi ba, baka da matsala. Balle malamai suna cewa a to ai wannan wani lamari ne, wani babi ne wanda ya shahi na harkar ikhlasi, yi don Allah. Ikhlasi shine malami ya rubuta littafi amma ko suna ne bai rubuta ga littafin ba, balle a san wane ne ya yi shi. Iya kai don Allah kenan, bai don ai tallata a duniya ya shahara ba wane ya rubuta. A'a, Wannan malamai suna cewa ai to ai wannan ikhlasi yana yasa kawai mutum nan saboda ikhlasi ne, tsananin yi don Allah ne sa shi ɓoye suna ne, bai rubuta suna ne ga ainihin littafin balle ma a san kowa ne ya shi ba. Wannan kenan. Kuma wasu malamai suna cewa to ai duk da haka in muka duba tun da zaka je na cewa kala Shehu, to ai idan aka duba sai suna nuna cewa to ai an kai itlaqin lafazin Shehu a lokacin nan baya bayan wannan jihadi su Shehu Usman bin Fodio suka yi, to ba wani wanda ake nufi in ba Shehu Usman dan Fodio ba. Saboda haka wasu na jingina littafi ma cewa Shehu Usman dan Fodio shine wanda ya wannan littafi, tunda ai ga wannan lokaci da an ce Shehu to shine an ka sani kawai, ba a san wani Shehu ba in ba Shehu Usman bin Fodio radiyallahu anhu ba. Wasu kuma suna cewa a ai littafin ma har yanzu in ka duba kamar Ibn Ashir ne, domin littafin in ka diba irin abun da yake cikin Ibn Ashir shine zaka gani a cikin Qawaidi din. In ka duba littafin na ainihin shi Ibn Ashir na Murshidul Ma'in, kaga zaka ga da abun da ya fara wannan sha'anin na tauhidi shi ya fara ɗin nan ne. Waɗannan siffofin nan na Allah madaukakin sarki wanda shi mai littafin Qawaidi ya fara su zaka gani. Haka in ka bi sauran babubuka zaka isko irin abun da shi mai littafin nan na Qawaidi ya kawo shine a cikin Ibn Ashir din. To shi yasa wasu suna cewa ma ai littafi Ibn Ashir shine ake nufi, shi yayi wannan littafi na Qawaidi. Wallahu dai a'lam. Ko dai menene dai mai shi yayi ikhlasi, yayi don Allah, ya tsarkake zuciyar shi, wanda ko suna ne bai masu a sani, shi yasa bai rubuta suna ne a wannan littafi ba, kawai ya rubuta don a amfana da shi ya kawai a cikin addini, ladan shi na wajen Allah. Kuma ko yanzu an sani da dama ana yin wasu al'amura na aiki na addini, sai ka ji an ce wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kaza ba tare da an faɗi sunan shi ba. So shi Allah ya san shi ba sai an faɗi suna ba. Da dama za ka ji wani lokaci, wani lokaci ma za ka ji ko da irin wajen karatu ne haka na gidan rediyo, sai ka ji an ce an ɗauki nauyin malam wane a gidan rediyo kaza, amma kuma sai ka isko ƙarshe ba a sai a ce wani bawan Allah ya ɗauki nauyi. To cewa wani bawan Allah ai kaga bai rusa ladar da wannan bawan Allah zai samu ba. Saboda haka ikhlasi ne, ko kai kana da damar da goben ko yanzu ko an jima ka rubuta littafi, kakka sa sunanka kawai ka bar shi haka nan, ka buga shi haka nan din kawai shikenan ba tare da ka sa sunanka ba. In dai kayi dan Allah, Allah zai baka lada. Saboda haka wannan bawan Allah mai littafin Qawaidin bai rubuta sunan shi ga wannan littafi ba saboda ikhlasi, ba yana da bukatan ma dole sai an san kowa ne ba. Saboda haka dai insha Allah a rugurguji dai za mu shiga cikin wannan littafi kamar yadda muka a yi niyya. In Allah ya da muna fatan Allah ya mana jagora, dukkanin abin da za mu faɗa Allah ya ba mu ikon faɗa daidai, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da dukkan abin da za mu saurara a cikin fara wannan karatu, wanda shine halkan mu ta farko na wannan karatu na littafi na Qawaidi. Allah ya mana jagora, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan littafi, mai wannan littafi ya fara da wannan da shahi wannan ainihin tauhidi ɗin nan, da shine ya fara, yake farawa da Bismillahir rahmanir rahimi. Bismillahi, za mu fara karatu da sunan Allah, wanda an sani duk da yake abin da ya kamata za mu riƙa karantawa, sai mun karanta an fassara, sannan daga baya sai mu biyo da sauran bayanin da ya kamata sai a yi game da ma'anonin abin da muka karanta din. Ina ganin zai fi sauƙin riƙe fassara ga waɗanda za su yi amfani da haka ɗin, 'yan uwan ɗalibai kenan. Saboda haka za mu fara yin fassara kawai, sannan sai mu dawo sai a yi bayani. Bismillahi, za mu fara karatu da sunan Allah, Ar-Rahmani, mai gamammar rahama a nan duniya, Ar-Rahimi, mai keɓaɓɓen jinƙai a lahira. Wa sallallahu, Allah ya ji da tsira, ala nabiyil karimi, bisa ga annabi mai girma, mai karamci, mai daraja, sallallahu alaihi wasallam. Hazihi al-aqaidu, waɗannan ƙudurci ƙudurci ne, at-tauhidiyatu na kadaita Allah. Awwaluha, na farkonta, al-wujudu, samuwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ce ga Allah madaukakin sarki. Wa hazihi, wannan, hiya nafsiyatu, ita ce sifa nafsiyya, wato sifa kenan wata ke kore, watan wata take kore watan rashin Allah subhanahu wataala. Haka sifa ce wata ke tsarkake Allah daga babu, shine wa hazihi, wannan hiya nafsiyatu, ita ce sifa nafsiyya wadda take tsarkake Allah daga babu. Wal qidamu, daga batuwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wal baqa'u, da wanzuwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ce ga Allah madaukakin sarki. Wal mukhalafatu, da sabawa ga dukkan halitta, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ce ga Allah madaukakin sarki. Wal qiyamu bin nafsi, da wadatuwa da zati, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ce ga Allah madaukakin sarki.
Wal wahdaniyatu, da kadaituwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ce ga Allah madaukakin sarki. Wa ha'ula'i, waɗannan hunna salbiyatu, su ne siffofi na salbiya. Watan shine wancan na farko alwujudu, shi yake cewa annafsiyya. Wannan kuma da aka zano yanzu alqidamu, albaqa'u, almukhalafatu, alqiyamu bin nafsi, alwahdaniyatu, shi kuma shine ake cewa as-salbiyya. A hunna salbiya kenan, masu tuɓe kishiyoyinsu daga Allah subhanahu wataala. Sannan alqudratu, iko, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ce ga Allah madaukakin sarki. Wal iradatu, da nufi, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ce ga Allah madaukakin sarki. Wal ilmu, da sani, wajibun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wal hayatu, da rayuwa, wajibun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Was sam'u, da ji, wajibun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wal basaru, da gani, wajibun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wal kalamu, da zance, wajibun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa ha'ula'i, waɗannan su kuma hunnal ma'ani, su ne sifofi na ma'ani. Waɗannan su kuma su ne ake ce ma sifofi na ma'ani. Wa kaunuhu ta'ala qadiran, haka nan da kasancewar shi madaukakin sarki mai iko, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa muridan, mai nufi, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa aliman, masani, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa hayyan, rayayye, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa sami'an, mai ji, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa basiran, mai gani, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa mutakalliman, mai zance, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa ha'ula'i hunnal ma'nawiyatu, waɗannan su kuma su ne sifofi na ma'anawiyya, waɗannan da muka zana a yanzu. Wa jumlatuhunnal 20 alwajibatu, malam ya ce jumla waɗannan sifofi da muka ambata yanzu jumlatan guda 20 ne su an ka ambata, shine jumlatuhunna, jumlar su gaba ɗaya al-20 alwajibatu, wajibai ne guda 20. Sai malam ya ci gaba da cewa wa amma fi'lu, amma aikata kulli mumkinin, dukkan abun da yake matabbaci, ma'ana dukkan halitta kenan, aw tarkuhu, ko barin ita wannan halittar, to fajaizun, halal ne fi haqqihi ta'ala, a cikin haƙƙin Allah madaukakin sarki. Sai ya ce wa lihinnal lawazimu, sifofin malizimta suna bi ma waɗannan su kuma. Na farko ya ce nafiyul gardi, koruwar buƙata, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa nafi wujubil fi'li, da koruwar wajabcin aiki, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa nafiyu tathiri bi quwwatin, da koruwar sanadin yin abu da ƙarfi, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa nafiyu tathiri, da koruwar sanadin yin abu bi ɗabi'in, da ɗabi'a, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wa hudusul alami, da faruwar talikai, shine halitta gaba ɗaya, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Hunanan ne intaha ba'du ma yajibu, sashin abin da ya wajaba ya tuƙe lillahi ga Allah min sifati, na sifofi. Za mu koma sai a yi bayani daidai gwargwado game da waɗannan sifofi da muka karanta insha Allah. Allah ya taimake mu. Da farko malam ya fara da bismillah, muna farawa da sunan Allah. Kamar yadda aka sani, duk abin da mutum zai fara mai muhimmanci yana da kyau, yana da muhimmanci mutum ya fara shi da sunan Allah, sai Allah sanya mu abun albarka. Ar-Rahmani, Allah wanda yake mai gamamman rahama a nan duniya, wanda Allah madaukakin sarki a rahama ta yanan ne ta game kowa da kowa, da wanda an musulmi da wanda yake kafiri da mai saban Allah da mutumin kirki da wane ne da wane ne, duka rahama ni'ima ta duniya Allah yana ba kowa. Sai ya ba kafiri kuɗi, ya ba ɗan shidani kuɗi, mara mutunci, mara arziki, mara biyayya ga Allah da menene. Wannan duniya ba komai bace a wajen Allah ba, shi yasa yana ba kowa. Shine Ar-Rahman din, mai gamar rahama a nan duniya. Ar-Rahimi amma mai keɓaɓɓen jinƙai a lahira shine wato da aka je lahira to sai masu imani masu aiki na ƙwarai, wannan ni'ima ta jin daɗi na lahira ya keɓance su kaɗai, shine ma'ana Ar-Rahimi din. Za mu riƙa yin bayani a taƙaice daidai gwargwado da za a fahimta dai. Wa sallallahu, Allah ya ji da tsira, ala nabi, bisa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, al-karimi, wanda yake mai karamci mai girma. Malam ya ce hazihi, to waɗannan abubuwa da za mu karanta, al-aqaidu tauhidiyatu, kudurci kudurci ne na kadaita Allah.
Waɗanda dole ne lalle mutum ya kudurce su a zuciyar shi, shine watan na tauhidi na kaɗai ta Allah madaukakin sarki. Yace awwaluha, na farkon ta su waɗannan al'amura din, ya ce alwujudu, samuwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ci ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka Ubangiji madaukakin sarki samamme ne. Don haka Allah madaukakin sarki akwai shi, kuma abubuwa da dalilai da dama wanda suke tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki, kai kanka, halitta kanka da sauransu, duk da ke yana da kyau mu yi su da dalilan su a cikin Alkur'ani da ayoyi, haka ya kamata. Amma dai wannan alwujudu ma'ana Ubangiji samamme ne. Da ba Allah samamme ba, da bai samu ba, ba za ka ga kanka ba, ba za ka ga halittar ƙasa ba, ba za ka ga sama ba, ba za ka ga sauran halitta-halicen itatuwa, bishiyoyi kenan, duwatsuna, kwari, dabbobi da sauransu, duk ba za ka gansu ba inda ba Allah madaukakin sarki wanda ya halicce su din. To Allah madaukakin sarki samamme ne. Ka kudurci ka yadda da lalle akwai Allah samamme ne shi, to wajibi ne wannan. Yace wa hazihi, wannan alwujud ɗin nan, hiya nafsiyatu, ita ce sifa watan ta nafsiyya, wato wacce take tsalkake Ubangiji daga rashi. A sannan walƙe da mu da gabatuwa. Ma'anar gabatuwa shine wato Ubangiji madaukakin sarki baya da farko, tun tuni da mashi Allah tuni tutur yana nan, ba a taɓa yin wani zamanin da ba Allah madaukakin sarki ba. Wato wai wani ba Allah yake tambaya wani malami, yake cewa akar makallahu, shin wai shi Allah tun can da da akwai shi? Malami ya ce ita wannan da da din da kaga magana shi yayi ta, shi Allah madaukakin sarki. Allahu akbar. To saboda haka shi Allah shine alqidamu din gabatuwa. Allah madaukakin sarki tuni akwai, Ubangiji madaukakin sarki ba ya da farko. Sannan wal baqa'u, da wanzuwa, wajibatu lillahi ta'ala, wajibi ci ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana al baqa'u wato dukkan halitta gaba ɗaya komi zai kare a bar Allah subhanahu wataala shi kadai. Duka halitta za a kare tashi alkiyama, duka kowa ya mutu baki ɗaya, Ubangiji madaukakin sarki shine wanda yake baya mutuwa. To albaqa'u kenan, wanzuwa. In muka zo wajen yin dalilan su alqur'ani, insha Allah za mu kawo ayoyin da suke tabbatar da haka ne. Sannan wal mukhalafatu, sabawa ga dukkan halitta. Ma'ana sabawa ga dukkan halitta shine babu wata halitta da Ubangiji madaukakin sarki yayi kama da ita ko ta yayi kama da Ubangiji madaukakin sarki. Ubangiji ya saba dukkan halitta, duk wani abu da zai darsuwa ga rayuwarka, wani abu baki, ja, bulu, dorawa, wane ne, ko ma wani kala ne, kar ka kuskura ka sifanta Allah madaukakin sarki da wannan sifar. Saboda haka Ubangiji madaukakin sarki ya saba wa dukkan halitta. Ubangiji baya da jiki, baya da watan gabobi irin namu, kamar irin wanda mujassamai suke sifanta Ubangiji madaukakin sarki da shi. Duka Ubangiji ya fi ƙarfin haka, ya saba ga dukkan wata halitta, ga duk wani abu da zai darsuwa ga zuciyarka, to Ubangiji ya fi ƙarfin haka. Ana cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi ne a hadisi yake faɗa, shi dan zai riƙa zuwa wani lokaci cikin zuciyar dan adam ya sa mai wasawasi, ya ta tunani, kai Allah madaukakin sarki shi ya halicci sama, kai lalle wannan halitta ta Ubangiji ta girmama. Ya nuna maka kuma Allah madaukakin sarki shi ya halicci ƙasa, ya nuna maka shi ya halicci kaza kaza. Ya ce to daga nan sai zuciyarka ta fara rasuwa, a to wai shi Ubangiji, to wai shi waye shi? Ya ce to da kaji haka nan ka ya uzu billahi minash shaitanir rajim, shi dan ne ka sun ya halakar da kai. Saboda haka ba a yin haka nan a sifa tun bai sifanta, kada ya kuskure zuciyar shi ta darsu akan cewa Ubangiji madaukakin sarki ai yana da sifa kala kaza. To shine al-mukhalafatu, sabawa ga dukkan halitta a cikin sifofi kenan. Wajibatu lillahi ta'ala, wajibi ce ga Allah madaukakin sarki. Wal qiyamu bin nafsi, da wadatuwa da zati. Ubangiji madaukakin sarki ya wadata da zatin shi, babu wani mutum wanda ko wata halitta wadda Ubangiji madaukakin sarki ya dogara gare ta, yake neman wani abu gare ta, ko wani taimako ko wani abu. Ubangiji ya wadata da zatinsa, bai buƙatar komi, bai buƙatar komi ga kowa subhanahu wata'ala. Shine ma'ana alqiyamu bin nafsi. Wal wahdaniyatu, da kadaituwa, shi ma wajibatun lillahi ta'ala, wajibi ce ga Allah madaukakin sarki. Al wahdaniyatu, Ubangiji kadai shine, shi kadai yake a cikin mulkinsa da sifofinsa da ayyukansa da komai. Ubangiji shi kadai ne, babu wani wanda yake tare da Ubangiji wanda yake taimaka ma Allah subhanahu wataala wajen wasu ayyuka da Ubangiji ne, babu. Allah shi kadai yake. Sannan wa haula, to sai ce mala ya ce to waɗannan da an ka zano ɗin nan, alqidamu, albaqa'u, almukhalafatu, alqiyam bin nafsi, alwahdaniyatu, hunna salbiyatu, su ne watan sifofi masu tube kiwoshin su ga Allah madaukakin sarki. Sannan sai na gaba ya ce alqudratu, iko, wajibun lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji mai cikakken iko ne bisa ga dukkan komai, yana da iko akan komai, ba abunda Allah bai da ikon yi in yayi niyya aikata shi. Shine ma'ana al-qudratu, iko kenan. Wal iradatu, da nufi.
Ubangiji madaukakin sarki yana da nufi, sai ya nufin yin abu zai yi, ba wani wanda sai ya tilasta ma Allah sai kai kaza. A Ubangiji madaukakin sarki in ya nufin abu zai yi abu. Da haka ga Allah madaukakin sarki shine yake nufi, ya nufi ya aikata abu kuma ya aikata din. Wala ilmu, da sani, Ubangiji masani ne ga dukkan komai, babu abu da Allah bai sani ba a cikin sama da ƙasa, ko a ina ne shi wannan halitta take, komai girmanta komai karamcinta, Ubangiji madaukakin sarki yana sane da ita. Shine wala ilmu, sani kenan, Ubangiji ya san komai. A wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Wal hayatu, da rayuwa, Ubangiji yana da rayuwa ta dindindin ta har abada, ba irin rayuwa ta halitta mai karewa. Ubangiji yana da rayuwa ta har abada, raye ne shi, wajibin lillahi ta'ala. Sannan wasam'u, ji, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne Ubangiji madaukakin sarki mai ji ne, ba kurma ba ne shi ba, yana jin duk abin da halitta suke aikatawa sama da ƙasa, dukkan Ubangiji madaukakin sarki yana jin abin da kowa yake aikatawa. Sannan wal basaru, da gani, Ubangiji yana ganin duk abin da yake gudana a sama da ƙasa, a cikin mutane, ‘yan adam, cikin mala'iku, cikin aljanu, cikin wani, duka abin da ake aikatawa yana gani, kuma zai hisabi ga duk wanda ya aikata abin da ya aikata. Wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Sannan wal kalamu, da zance, Ubangiji madaukakin sarki yana magana, wannan zance ɗin shi ma wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. To mala ya ce wa haula, waɗannan su kuma hunnal ma'ani, su ne sifofi na ma'ani. Sannan wa kaunuhu ta'ala qadiran, da kasancewar shi Allah madaukakin sarki mai iko, wajibin lata, wajibi ne. Wannan kaga shine bayanin duk da a wancan al-Qudus ya baka, shi nan zai baka. Shine wa kaunuhu ta'ala, da kasancewar shi madaukakin sarki qadir mai iko, wa muridan kuma mai nufi, wajibin lahi ta'ala, wa aliman kuma masani, kasancewar shi masani, wa hayyan rayayye, wa sami'an mai ji, wa basiran mai gani, wa mutakalliman mai zance. Wa ha'ula'i, waɗannan hunnal ma'anawiyatu, su ne sifofi waɗanda suke aka tsago su daga cikin sifofi na ma'ani. Sannan sai mala ya kawo cewa wajumlatuhunna, jumla waɗancan in ka ɗauko daga alwujudu kawo nan wani mutakalliman ɗin nan zai baka guda 20. Shine wajumlatuhunna, jumlar su al-ishruna alwajibatu, wajibai ne guda 20. Sai ya ce mala ya ce wa amma fi'ilu, amma aikata kulli mumkinin, dukkan abin da yake matabbaci, wai dukkan wata halitta da Ubangiji madaukakin sarki ya halitta, to halitta ita wannan halitta din, to fa jaizun halal ne fi haqqihi ta'ala, a cikin haƙƙin Allah madaukakin sarki. In ya ga dama ya halicci halitta ya halitta, shikenan. In kuma bai ga dama ba kuma ya ce ba zai halitta din ba, wanda ya isa kuma sai ya halitta din, sannan ba ya da laifi kuma ga kowa, ba dole. To shine ma'anar halat, aikata dukkan halitta gaba ɗaya ga Allah halal ne gare shi, in ya ga dama in ya ga dama kuma ya ki. Ya ce wa ilihin lawazimu, sifofi lazimai kuma suna bi ma, wato sifofi malizimta suna bi ma waɗancan sifofin. Na farko na fiyul gardi, koruwar buƙata, wajibin lahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji madaukakin sarki baya da buƙata ga kowa, don haka dole a kore ma Allah madaukakin sarki buƙata. Allah bai da buƙata komi ga kowa subhanahu wataala, shine koruwar buƙata din. Wa nafi wujubil fi'l, koruwar wajibcin aiki, babu abun da dole sai Allah yayi. A'a, in Allah ya ga dama yayi, yayi kawai, in bai ga dama ba kuma shikenan, ba dole ga Ubangiji madaukakin sarki, ba wanda ya sai tilasta ma Allah subhanahu wataala, shine koruwar wajibcin aiki. Wa nafi tasiri, da koruwar sanadin yin abu bi kuwatin da ƙarfi. Wato ma'anar koruwar sanadin yin abu da ƙarfi, wasu kuma sai su ce kawai koruwar tasiri da ƙarfi, duka dai ma'ana duka ɗaya ne dai. Shine koruwar sanadin yin abu da ƙarfi, shine a ce akwai wani abu, watan ƙarfin motsawar wannan abun zai sa Allah maɗaukin sarki ya aikata wani abu, to Ubangiji ya ƙarfi haka. Misali shine kamar yanzu ga ɗan adam, ai kaga akwai abubuwan da za su motsar da shi su sa shi yayi abu, ƙarfin wasu abu za su motsar da shi su sa shi ya aikata wani abu. Yanzu misali kamar kana saman mashin, babur kenan, to kana tafiya, kaga duk sanda zaka shiga wani galam, wani rami haka, ai sai jikinka ya motsa. Saboda haka ƙarfin shi mashin din ya sa ka aiwatar da wani abun da ko da baka so ba, ko da baka yi niyya ba, misali ne. Ko kuma yanzu ƙarfin yunwa zai saka dole ka je ka ci abinci, ƙarfin gajiya zai saka dole ka ji bacci, ka je ka kwanta ka yi da sauran abubuwa irin haka. To Ubangiji babu wani abu wanda ƙarfin ci zai tasiranto ya sa shi ya aikata wani lamari. Ko malamai suna cewa kawai yanzu misali kamar ka sa zobe a hannunka, kaga idan ka sa zobe a hannunka, duk lokacin da ka motsa yatsanka, shi wannan zoben sai ya motsa. Sanadiyar mi? Sanadiyar ƙarfin yatsanka ne da ya motsa sa, shi ma wannan zoben ya motsa. To shi Ubangiji madaukakin sarki ya fi ƙarfin haka, babu wani abu, ƙarfin wani abu da zai tasirantu ya sa Allah ya aikata wani abu. Shine wani fa tasiri, koruwar sanadin yin abu bi kuwacin da ƙarfi, wajibin lillahi ta'ala, wajibi. To a kore ma Allah wannan din wajibi ne. Sannan wa nafi tasiri bi tab'in, da koruwar sanadin yin abu da ɗabi'a.
Shi ma wajibi lillahi ta'ala, wajibi ne. Ma'anan shi shine a ce a ɗabi'a ce wannan haka shi Allah yake, dole sai yayi wannan lamari. Kamar yanzu misali dan adam, ka san kana da ɗabi'a kala kala. Ɗabi'a ka ne dole sai ka yi bacci in ka ji shi, ɗabi'a ka ne dole ka ci abinci in ka ji yunwa, ɗabi'a ka ne dole ka abubuwa da dama wanda zaka isko mutum ɗabi'a ta ne shi haka yake, ba duk wanda zaka yi ka raba mutum da irin waɗannan abun ba ka iyawa. To ma'anar ɗabi'a kenan. To shi kuma Ubangiji madaukakin sarki ya wuce watan a sanadin abu da wata ɗabi'a. Don haka halitta in Allah ya ga dama halitta zai halicce ta ne kurum, ba ɗabi'a ne na wai dole dole shi ɗabi'a ta ce shi Allah sai ya halitta ba, haka yake shi bai iya sai ya halitta ba, a'a wannan irada shine in ya nufin halitta ne zai yi. To shine koruwar sanadin yin abu da ɗabi'a ya koru ga Allah madaukakin sarki. Kuma yanzu misali duk da haka wani ƙarin misali abu da ɗabi'a, mu yanzu kaga kamar in za ka yi abinci, ai kaga dole ka ne sai ka nemi tukunya, dole ka ne kaga sai ka nemi ruwa, dole ka ne sai ka nemi murhu wanda zaka aza, dole ka ne sai ka sa wuta, dole ka ne sai ka nemo gari ko ita tsabar da zaka yi wannan abinci ko wani abu da ba zaka dafa dai, sai ka tattaro waɗanga al'amuran gaba ɗaya sannan zaka iya yin abincin din ya yiwu. To amma shi Ubangiji madaukakin sarki wannan kaga ɗabi'a dole a yi haka. To amma duk Ubangiji shi ya fi ƙarfin haka, ba ya da wani abu na ɗabi'ance wanda za a cewa a ɗabi'a dole sai an haɗa da kaza da kaza kan ba, inna ma'amuru idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun ne subhanahu wata'ala. Wa nafi ta'thir ko ruwar sanadin abu bi ɗabi'in da ɗabi'a ya koru ga Allah madaukakin sarki. Wa hudusul alami da faruwar halitta shi ma wajibi ne ga Allah. Saboda haka halitta baki ɗaya watan ka tabbatar da cewa fararra ce, ba a yi ba wata halitta da za a cewa ai ita dindindin da ma tuntune ba ta da farko, sai Allah shi kadai ne subhanahu wataala. Shine ma'anar watan faruwar halitta din. Lalle halitta ka kudurta ka yadda ka tabbatar da cewa fararra ce ita halitta, to dole ne wannan. Shine wa hudusul alami faruwar halitta shine talikai kenan, wajibi ne ga Allah madaukakin sarki. Yace to hunanan ne intaha ba'adu ma yajibu sashin abin da ya wajaba watan ya tuƙe lillahi ta ga Allah min sifati na sifofi. Sai ya ce wai lihin duk da yake wannan to sai kishin su, to amma kamin mu shiga cikin kishin sun da sun samu ne waɗannan dai a ciki na a dunkule, saboda muna son a riƙa yin karatun daidai gwargwado wada za mu fahimta ba tare da ainihin wato ya mana yawa ga ƙwaƙwalwa ba. Saboda haka ina gani a rugurguje mun ji waɗannan su ne bayanan daidai gwargwado wanda insha Allah duk wanda ya riƙe zai fahimta zai karu da su da izinin Allah subhanahu wataala. Yanzu abin da ya rage muna iya koda da a taƙaice ne sai mu ɗan yi bayani na dalilan waɗannan ne sifofi ɗin nan ne a Alƙur'ani, wanda kowace sifa ɗaya daga cikin ta tunda sha'ani ne tauhidi lalle ya kamata a ce an ɗaure shi da wannan. Saboda haka dukkan kowanne sifa ɗaya daga ciki akwai aya Alƙur'ani da ke tabbatar da shi. Za mu yi ƙoƙari ko da aya guda guda ne ga kowace sifa sai mu kawo saboda yanayi na lokaci. Na farko shine alwujudu, muka ce samuwa. To wannan samuwa ɗin nan abin da yake tabbatar mana da lalle Ubangiji madaukakin sarki samame ne, wato shine waɗannan halittu gaba ɗaya da muke gani. Alkur'ani Allah yana gaya mana cewa badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahibatun wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alimun dhalikum Allahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakilun. Kaga Allah yana ce mana shine makagin wanda ya kage sammai da ƙasai, shi ya halicce su. Da ba Allah da ba za ka ga sammai da ƙasai din ba. Saboda haka Ubangiji ta yaya za a kasance a ce kuma yana da ɗa, alhali wanda baya da mata kuma a ce yana da ɗa? Ubangiji madauki suke ce wa khalaqa kulli shay'in, shi ya halicci dukan komai baki ɗaya, kuma huwa bi kulli shay'in alim, shi masani ne dukkan komai. Saboda haka Allah da ya halicci komi da kowa, to wannan komi da komi din da kaka gani inda ba Allah da ya sun da ba za ka gansu ba. Wannan aya tana tabbatar mana da samuwar da Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku, la ilaha illa huwa, ba abun bauta da cancanta da gaskiya sai shi, khaliqu kulli shay'in, kuma shine mahaliccin dukkan komai, fa abuduhu, don haka ku bauta mashi, wa huwa ala kulli shay'in wakilun, kuma shi mai ɗaukan nauyi ne, mai masani ne kuma da dukkan komi da komi, yana kula da lamuran al'amura halitta shi baki ɗaya. Kaga wannan aya take tabbatar da samuwar Allah kenan, cewa halittar samai da ƙasai. Sai na biyu alƙidamu, gabatuwa da an kace Allah madaukin sarki shine farko, farkon shi kuma baya da farko, shine huwal awwal wal akhir was zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alimun. Allah ya ce huwal awwal, shine alƙidamu din, shine na farko wanda farkon shi baya da farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ga mana cewa Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, Allah kai ne wanda yake na farko wanda amma farkon nashi kuma baya da farko, gabanin shi babu wani abu. Wani da yake cewa laysa li awwaliyatihi ibtida'un, ba farko ga farkon Allah madaukin sarki.
Wal akhir kuma shine wanda yake na ƙarshe, wanda ƙarshe gaba ɗaya kwata kwata komai zai kare a bar Allah subhanahu wataala. Wal zahiru Allah shine mabayyani, wal batin kuma shine wanda yake ɓoye, wa huwa bi kulli shay'in alimun kuma shine masani ga dukkan komai. Wannan aya ma tana tabbatar mana ka gane cewa wato Ubangiji madaukakin sarki wato ba a ainihin taƙaice Allah madaukakin sarki, Allah ya ƙarfi a taƙaice shi. Domin yanzu in ka ce ƙwaƙwalwa kaza ta sifanta maka Allah kaza ga yadda yake ga yadda yake, to yanzu dan Allah irin wannan sifa ya zaka tabbatar da ita? In ka duba nan Allah ya ce shine na farko, kuma can mun jiya farkon da baya da farko ne. Kai hankalinka da kwakwalwarka ta san farkon da baya da farko balle a'a. Saboda haka kai da an ce farkon abu to ka san akwai farkon fa. To shi ko an ka ce farko ne amma kuma farkon bai da farko, ya zaka ka gano farkon da bai da farko kai da kwakwalwarka da hankalinka? Sai da imani. Wal akhiru kuma an ka ce shine na ƙarshe amma kuma ƙarshen baya da ƙarshe, kai hankalinka ya san ƙarshen da bai da ƙarshe balle ko alama. Wal zahiru kuma an ka ce Allah shine mafi shine mabayyani, a fili Allah madaukakin sarki yake bayyani, ka taba ganin shi balle ko alama? Sai dai kai imani. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa da hankali, sai dai kai imani da Allah madaukakin sarki. Sifofin Allah sai dai a karanta maka sifofin shi kurum, amma ka ci kwakwalwarka ta suranta maka ga yanda yake ya wuce haka. Aka ce kuma wal batin kuma shi Allah shine wanda yake ɓoye. Kai da ga ka'ida ba zai taba yiwuwa a ce kiyoshin sifofi, watan sifofi wanda suke kiyoshin juna kuma su haɗu ba, ba zai yiwu ba. Boye da bayyani in ka kula ai duk daban-daban suke, kiyoshin juna ne. To ya za a yi a ce ga wani abu shi abun ɓoye ne shi kuma bayyane ne shi, ya bai yiwuwa sai Allah subhanahu wataala. Dan yanzu misali kamar yanzu, sai kamar yanzu da muke nan zaune, sai mutum ya fita a waje. Idan ya fita waje ya shiga a bayan katanga na wannan gini, to ai kaga mu ga yanzu yanan ya zama ɓoye gare mu don ba mu ganin shi. Amma da ya dawo nan ne ya zama zahiri gare mu. To ba zai taɓa yiwuwa kuma yanzu a ce ya zama zahiri ba, da ɓoyen da can yana can kuma yana nan zahiri duk muna gani ne. Wannan sifa sai Allah madaukakin sarki shi ne na farkon da baya da farko, na ƙarshen da baya da ƙarshe. Da hakan ga sifofi ne na Ubangiji madaukakin sarki wanda watan ba a taƙaice Allah da hankali. To sannan sai albaqa'u wanzuwa. Ayat take tabbatar mana da albaqa'u wanzuwa, dukkan halitta za su kare baki ɗaya a bar Allah subhanahu wataala. Shine fadar Allah madaukakin sarki, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikrami. Kullu man alaiha fanin, dukkan wanda a saman halitta, watan a saman ƙasa ko saman sama ita kanta, dukkan su baki ɗaya za su kare, amma wa yabqa wajhu rabbika, zatin Ubangijinka kawai zai yi saura, zul jalali wal ikrami, abucin buwaya da kuma karamci. To kaga nan albaqa'u kenan shine wa yabqa wajhu rabbika din. Al-mukhalafatu sabawa ga dukkan halitta, Ubangiji bai ba wata halitta ta kama da shi. A aya alqur'ani Allah yana gama cewa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba abun da yake kama da Allah madaukakin sarki, shi mai ji ne shi mai gani ne. Sannan qiyamu ta'ala bi nafsihi, wadatuwar Allah madaukakin sarki da kansa, Allah bai da buƙata ga komi, mawadaci ne. Wannan alqur'ani Allah yana gaya mana cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane ku ne mabukata zuwa ga Allah, amma shi Allah ku sani mawadaci ne. Ko yake cewa ma uridu min kusa wata ayako ma uridu wa ma khalaqatu jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Saboda haka kaga Ubangiji madaukakin sarki shine mawadaci, bai da buƙatar komi, bai da buƙatar kowa. Har wuri da wasu suke ta ƙoƙarin su ma Allah mahalli, Allah yana sama bisa salar shi menene su keɓance shi, to Ubangiji ya fi ƙarfin haka, bai da buƙata da wurin zama haɗi. Sannan sai a sifa ta gaba alwahdaniyatu, kadaituwa. Ubangiji madaukakin sarki shi kadai yake. Alqur'ani Allah yana ga mana cewa wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Wa ilahukum ilahun wahidun, Ubangijinku Ubangiji ne wanda yake makadaici shi kadai, la ilaha illa huwa, ba an bauta da cancanta da gaskiya sai shi shi kadai. Arrahmanu shine wanda yake mai rahama, arrahim kuma shine wanda yake mai jin kai. Wa ilahukum ko ita kuma yake cewa qul huwallahu ahad, ka gaya masa cewa Allah shi kadai yake. Sannan sai kuma alqudratu, iko. Allah madaukakin sarki mai iko ne, yana gaya mana cewa yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, shi Allah mai iko ne bisa ga dukkan komai, shine al-qudratu din, shine wallahu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Sannan al-iradatu, nufi, shi ma yana gaya mana alkurani cewa innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa al-ghafurul wadudu zul arshil majidu fa'alul lima yuridu. To al-iradatu nufi, fa'alul lima yuridu kenan, wato mai aikatawa ne ga abin da ya nufi shi Allah subhanahu wataala. Sannan sai al-ilmu, sani, kasancewar Allah madaukakin sarki Masani ne. Wacce aya da mun kawo ciki, kaga ita ma ta tabbatar mana da Allah madaukakin sarki masani ne ga dukkan komai, ba abin da Ubangiji madaukakin sarki bai san da shi ba. Na al-ilmu ko muke yawa to shine al-ilmu sani. Ubangiji madaukakin sarki masani ne ga dukkan komai. Yana gaya mana a cikin Alkur'ani cewa ya'lam ma fis samawati wal ardi wa ya'lam ma tusirruna wa ma tu'linuna wallahu alimun bi dhati sudur. Ubangiji madaukakin sarki masani ne da duk abin da yake cikin kirazan mutane baki ɗaya. Saboda haka Ubangiji ya ce ya'lamu ya san ma fis samawati, dukkan abin da cikin sammai, wa ya'lamu ya san wal ardi da kasai, wa ya'lamu ya san ma tusirruna, duk abin da kuke boyewa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun, lalle Allah masani ne bi zati suduri, da duk abin da a cikin kiraza baki ɗaya Ubangiji madaukakin sarki ya san da suwa. Kaga Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa shi masani ne kenan. Saboda haka a wannan sani ɗin nan ya ga shi ma kuma can waccan aya da muka wuce na huwal awwal wal akhir wa ya ce wa huwa bi kulli shay'in alimun, wa huwa bi kulli shay'in alimun, shi masani ne da dukkan komai. Saboda haka al-ilmu kenan. Sannan al-hayatu, rayuwa, Ubangiji raye ne na dindindin ta har abada, rayuwar da ba ta da ƙarshe, ba ta da iyaka. Yana gaya mana a cikin Alkur'ani Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Ko Allahu shi Allah la ilaha illa huwa, ba an bauta da cancanta da gaskiya sai shi, alhayyul qayyum. Alhayyu shine wanda yake raye na har abada wadda ba ta da ƙarshe, alqayyum wanda yake kuma tsaye watan da dukkan halittar shi, shine ka kula da lamarin su, shine ka masu komai da komai. La ta'khudhuhu sinatun, watan gengedi ma'ana kaman ka ce an gaje kenan, baya riƙo Allah na bacci kenan, wala namun balle bacci subhanahu wataala. Wata aya kuma yake cewa ko wata wakal alal hayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdihi, ka dogara ga Allah na wanda ga wanda yake raye ɗin nan baya mutuwa. Kaga wata wakal alal hayy, Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, al hayatu kenan. Sannan as-sam'u ji, Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana mai ji ne ko, yana gaya mana a cikin kisar Annabi Musa da shi da Annabi Haruna ne ko, yake ce masu qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, innani ma'akuma asma'u, ina tare da ku, ina jin duk abin da zai gudana tsakaninku da Fir'auna. Kaga asma'u kenan, innani ma'akuma asma'u wa ara. Sannan sai albasaru gani, shi ma Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani inna Allaha sami'un basir, inna Allaha sami'un, lalle Allah mai ji ne shi, basirun kuma mai gani ne ga dukkan abin da yake cikin halittarsa subhanahu wata'ala. Sannan alkalamu zance, Allah mai zance ne, yana gaya mana cewa wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. To a taƙaice dai kaga waɗannan su ne abin da za su tabbatar mana da cewa Ubangiji madaukakin sarki watan dukkan waɗannan sifofin da shi wannan malami ya yi ƙoƙari ya kawo su, to waɗanda suke sifofi ne waɗanda suke Alƙur'ani duka sun tabbata a cikin Alƙur'ani. Allah ya saka mu wannan malami da alkhairi. To kuma ina jin da yake lokaci ya za mu maimaita wannan ne a dunkule, sai mu aji nan, sai mun sake haɗuwa halaka ta gaba. Ya shi ne za mu maimaita waɗanda sifofin. Na farko ya fara da su ya ce alwujudu, su ne za mu kanta su baki ɗaya. Alwujudu samuwa, wal qidamu da gabatuwa, ko ya ce alwujudu samuwa ita ce ake ce masifa nafsiya, ko ya ce alwujudu samuwa, wal qidamu da gabatuwa, wal baqa'u da wanzuwa, wal mukhalafatu da sabawa ga dukkan halitta ga kama, wal qiyamu bin nafsi da wadatuwa da kansa da zatinsa, wal wahdaniyatu da kadaituwa, sannan al qudratu iko, wal iradatu da nufi, wal ilmu da sani, wal hayatu da rai da rayuwa, was sam'u da ji, wal basaru da gani, wal kalamu da zance. Wa kaunuhu ta'ala da kasancewa shi madaukakin sarki qadiran mai iko, wa muridan mai nufi, wa aliman masani, wa hayyan rayayye, wa sami'an mai ji, wa basiran mai gani, wa mutakalliman mai zance. Sannan nafiyul gardi koruwar buƙata, wa nafayu wujubil fi'li da koruwar wajibcin aiki, wa nafayu tathiri da koruwar sanadin yin abu bi quwwatin da ƙarfi, wa nafayu tathiri da koruwar sanadin yin abu bi dab'in da dabi'a, wa hudusul alami da faruwar halitta talikai kenan. To waɗannan su ne sifofi ɗin nan ga su waɗanda mun kai, insha Allah yana da kyau a ce kuma kowa ya haddace su daga cikin ɗalibai. Alwujudu, alqidamu, albaqa'u, almukhalafatu, alqiyam bin nafsi, alwahdaniyatu, alqudratu, aliradatu, alilmu, alhayatu, as-sam'u, albasaru, alkalamu, wa kaunuhu ta'ala qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman.
Nafayul gardi, nafayu wujubil fi'li, nafayu ta'thiri bi quwwatin, nafayu ta'thiri bi tab'in, wa hudusul alami. Waɗannan ya kamata a ce kowa ya haddace su. Muna fata Allah ya mana jagora, Allah ya tabbatar da mu bisa ga daidai alfuran manzo Allah sallama. Muna fata inda muka daidai Allah ya karɓa mana, kuran da muka yi kuma Allah ya fi mana alfuran manzo Allah sallama. Saboda haka zan takaita a nan, muna fatan Allah ya mana jagora. Kuma kamar yadda aka sani dai da ma kocin karatu ne namu na ɗalibai, saboda haka yan uwan malamai da za su saurari watan abin da muka yi, inda muka yi kurakurai, to suna iya taimaka mana da ko wata shawara ko wani gyara inda ya kamata. Ana iya tuntuɓa ko da kamar irin ta a namba yawa 090 61 66 16 68, ma'ana shine 090 61 66 16 68. Za a iya tuntuɓa wata wannan ne domin a taimaka mana da gyara inda muka yi kuskure ko wasu shawarwari masu muhimmanci a ciki, ko kuma ana iya tuntuɓa ta 080 63 99 11 68, 080 kenan, shine 080 63 99 11 68. Muna fatan Allah ya mana jagora. Dan uwanku Sanusi Sheikh Ibrahim Dan Malam Nasarar Godal a Zamfara State, Nigeria. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.